Ma saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shirin na Dauɗa Gora. Shirin da a koda yaushe kan tattauna akan al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma, matsaloli da ma hanyoyin da za a warware su. Sunana Shehu Bala Kabara, ɗauke da akalar shirin tare da Malam Ibrahim Mu'azzam Sanata. To ma saurare, a daidai wannan lokaci bari in haɗa ku da Sanata domin iya muku barka da warhaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri a karo na huɗu kenan.
To malam, watakila ban sani ba za ka ɗora ne kafin mu fara karanto saƙonni, domin kamar yadda al'ada ta tanada muna da saƙonni na masu sauraro.
Ya kamata mu fara jin matashiyar tamu ta yau, sai kuma mu ga wani saƙonni za mu karanta idan mun ɗan huta.
Na'am.
A yau insha Allah, kamar yadda masu sauraro suka sani, muna ta bibiyar al'amuran da suka shafi rayuwa ne ta yau da kullum ta kowane ɓangare, domin mu ga me wannan teburin zai iya cewa, wani irin jan hankali zai iya yi, wani abu ne wanda kuma mu ne ake buƙatar mu gyara shi, wani abu ne wanda mahukunta za su shigo cikinsa.
Na'am.
Wani abu ne wanda kuma ya zama kamar ɗakin hayi, sai an taru gurin gyara shi.
Na'am.
Yau insha Allahu ina so mu kalli wannan matsalar ne ta almajirai da makarantun allo a arewacin Najeriya. Domin ka san ita wannan harkar ta corona za ta canja wa duniya fasali ne gabaki ɗaya.
To.
Za ta canja yanayin kasuwanci.
Na wani ɗan lokaci ko kwa dindindin?
I, sai zuwa lokacin da Allah ya kaddara. Amma dai yanzu yadda lissafin ya taho, tunda ba ta zo ne don ta tafi ba a yadda take nuna take-takenta, to kaga za ta shafi lamarin rayuwar duniya gabaki ɗaya. Yanayin kasuwanci, yanayin cunkoson jama'a, yanayin ayyukan ofis, hanyoyin da manyan birane za su shiga. Da haka akwai damammaki da yawa wanda idan aka tafi a haka da za su haifar ta ɓangaren rashin aikin yi, ta ɓangaren mutuwar wasu garuruwa, ta ɓangaren rayuwar ƙauyuka, saboda da alama ƙauyuka ne yanzu damar take gare su, tunda birni ya tashi hanyar zama matsala. To wataƙila in ka dubi yadda jihohi a ƙasashe daban-daban suke nasu tsare-tsaren da yadda suke tunkarar matsalar, mu ma sai ka ce in ka gangaro nan, wataƙila al'ummar wannan shiyar su sai suka fara tunkarar matsalar ta hanyar tunkarar matsalar almajirai. Dan da zaka ce kusan gwamnonin arewa ittifaki suka yi akan cewa kowa i kwashe almajiran da suke garinsa Ya dawo da su.
ya dawo da su. To wai malam, idan an yi haka za a je a danƙa su ga hannun iyayensu ne ko ka a'a gwamnati za a danƙawa?
Abin da dai muka iya gani, tunda ba mu san meye tsarin su ba, shine idan an kai su gwamnatoci suna cillake su zuwa wani lokaci, idan aka tabbatar ba su da matsala sai a miƙa su zuwa ga hannun iyayensu, kamar yadda muka gani a jihar Jigawa. A Jigawa ma na ga bayan an miƙa sun har ana ɗaukan wani abu a miƙa musu. Wasu jihohin kuma suna barin su a yashi a inda aka bar su, kamar yadda muka gani a jihar Taraba. Domin shi da aka kai masa ƙin sa hannu ma ya karɓe su, a nan aka zube su, kowanne ya tashi ya shiga gari da kansa. To wannan harkar ta almajirki, Malam Shehu, kusan idan muka ɗauko ta daga asalin farowarta, za mu ga harka ce da take daɗaɗɗen tarihi, domin ta fara ne tun a wajen ƙarni na 11 a wannan ƙasa tamu, lokacin mulkin Mayawa a daular Borno. Sarkin wancan lokacin wanda ake ce masa Umma Jalme, wanda shi ne sarkin da a tarihi ya fara nuna gata ga ma'abota Alkur'ani mai girma. Bayan ya yi sauka karan kansa ta Alkur'ani mai girma, sai ya zamto ya fito da wata doka da ake ce mata maharam, wadda da Hausa ake iya ce mata fansa. Wanda wannan dokar da ya fito da ita shine duk malamin da ya koyar da Alkur'ani ga wannan al'umma na wannan lokacin, to shi wannan malamin za a cire masa haraji. Iya rayuwarsa da shi da zuriyarsa gabaki ɗaya za a ɗauke masa haraji, za a ɗauke musu jangali.
Ya zama kaga kaman ladan hidimtawa al'umma da yake
ladan hidimta al'umma da yake. Za a ɗauke jangali wanda ake karɓa akan shanu. Ya fara ɗabbaka wannan Shi malamin da ya koyar da shi da iyalinsa a lokacin, ya cire masa haraji, ya ɗauki masa jangali da shi daga baki ɗaya zariyarsa. Sannan sarki ya ɗauki shanu 100 ya ba wannan malami, ya ɗauki dinari 100 ya bashi, ya ɗauki azurfa 100 ya bashi, ya ɗauki bayi 100 ya bashi. Sannan ya ware masa wani muhimmin fili wanda a nan ya zauna da shi da zuriyarsa da bayansa da shanunsa da dukiyarsa wadda yake yin noman rani da kuma almajiransa da ake kai mai suke karatu. To kaga wannan karramawa ce mai girma wacce malaman Alkur'ani daga ita ne zaka iya cewa a wannan shiyar tamu suka fara samun gata mafi girma. Kusan za ka ce harkar daga nan ta fara. Shine ake samun tsangaya. Shi wannan malamin zaka ga abin da ya kafa shine abin da ake cewa tsangaya. Ita tsangaya ita kanta ka kula ka kalma ce ta barbarci wacce ta samu asali daga sangaya, wadda take nufin masu jiran tsammani da Hausa. Wanda duk sanda ka je tsangaya zaka ga almajirai ne wanda suke taruwa a wannan tsangayar, suke rayuwa ta dindindin domin neman karatu ƙarƙashin kulawar shi aran ma ɗin. Mafi yawancin su zaka shekarunsu suna fara ne daga shekara 7 zuwa shekara 40. A mafi yawancin lokaci zaka ga mazaje ne zalla suka fi yawa
a matsayin almajirai.
A matsayin almajirai a tsangaya, mata ba a fiye kai su irin wannan ba. To wannan shine tsarin koyarwa ɗaya tilo wanda ya faru a ƙasar Hausa kuma wanda yake da wannan dogon tarihin.
To amma wataƙila abin da za mu so mu sani a nan shine, shin a wannan lokacin su yaran da ake kawowa tsangaya domin karatun Alƙur'ani haɗo su ake da guzuri ko ku a'a sakin su ake su fita bara?
Iya, abin da nake so ka gane, maganar bara ma lokacin babu ita, domin ita tsangayar lokacin ta zama yar gatar gwamnati. Idan zai zamto malami an ɗauke masa haraji har muddin rayuwarsa, an ɗauke wa shanunsa jangali, abin da sarakuna suke karɓa daga cikin dabbobi, har muddin rayuwarsa, an ba shi fili da zai yi noma da shi da almajiransa, an ba shi shanu 100 wanda za su taimaka masa wurin harkar noma, an ba shi dinari da azurfa ɗari ɗari, ga bayi 100 da za su yi masa aiki. Ai baya buƙatar wannan malamin ya yi bara, bai san wani abu bara ba. Da haka wannan malamin, wannan abin ya mai da shi ɗaya daga cikin attajirai.
Ana wai su almajiran?
A'a, shi wannan abin ya mai da malamin ya zama attajiri.
Saboda haka zai iya ci da su.
Wannan abin da aka masa zai iya ci da su. Sannan gwamnati ce ta ɗauki nauyin wannan abin, tunda sarakuna ne suke wannan. Kuma ka gane, ita ce makaranta officially a hukumance wacce aka yadda da ita, wacce za ta koya yara Alkur'ani kuma ta koya masa al'amuran addinin su. Babu wani karatu. Wannan fa ana ma magana wajen shekara 800, shekara 900. Da haka kaga wannan ba ƙaramin tsari ba ne wanda ya samu tushe da gindin zama a wannan ƙasa ta mu ta Hausa. Su isa Turawan da suka zo a leƙen asiri Afirka a shekarar 1825, za ka ga sun ce sun zo sun samu ƙasa arewa bisa ga kyakkyawan tsari na shugabanci. Domin a Clifford da yake bayanin abin da ya samu a rubutunsa, yake cewa adadin makarantun tsangaya kaɗai da ya samu a arewa da cibiyoyin addini, sai da ya irga makarantu har guda 20,000.
A wancan lokaci.
A wancan lokacin. To kaga kenan wannan zai nuna maka irin tasirin wannan makarantun da yadda suka samu gurbin zama, da yadda ya zamto wa'annan makarantun su ne suka zamto wani tushe da wata maɓuɓɓuga ta ba da tarbiyya ga al'ummar arewa. Sannan a nan Kano ma in ka taho wajen shekara ta 1463, ina maka maganar lokacin mulkin Muhammadu Rumfa, sanda Shehu Magili ya zo Kano. To kaga wannan bawan Allah bayan ya zo ya samu wannan tsarin, shi ya kirkiro tsarin da ake ce masa Albirru. Wannan tsarin na Albirru wata manhaja ce da ya kirkiro ta wacce ake koyawa yaran Kanawa karatun Alkur'ani tun daga koyan sanin babbaku zuwa farfaru zuwa har lokacin da yaro zai samu Alkur'ani mai girma. Sannan sarakuna a wancan lokacin su ne suke ɗaukan gabaran wannan makarantun da tafi da su, da kula da malaman, da kula da ɗaliban a dukkanin gunduma-gunduma ta masu mulki. Da haka hakimi shi ya san irin makarantun da suke gundumarsa, ya sunan wannan dagaci shi ya san wanda suke ƙarƙashin ikonsa. Haka wannan tsarin ya tafi.
Wanda a kansa aka san ƙasar Hausa. Domin kaga ko rubuce-rubuce ake na wasiƙa da musayin mulki, zaka ga lokacin rubuce-rubuce ake da rubutun ajami ake. Gwamnati rubutun ajami shine a matsayin rubutunta da take yi na takarda, shine take a matsayin wasiƙa, shine take a matsayin yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa, shine ake na sulhun zaman lafiya, kai hatta yaƙi idan za a yi, wannan rubutun na ajami shine wanda yake sada al'umma da al'umma. To kaga wannan malaman a lokacin su ne suke jagorantar mutane su yi musu sallar kamsu salawati, su ne suke yin sallah idan an yi mutuwa, su ne suke raɗa suna, su ne suke ɗaura aure, da haka su ne ababen girmamawa a cikin al'umma. Akwai ragowar malamai na ragowar ilimin maka daban-daban, amma malamin da yake koyar da Alkur'ani a wannan lokacin a daular a wannan lokacin na daular sarakunan da suke mulki, malamai Alkur'ani su ne suka fi fifiko da ɗaukaka sama da kowa. Tafe-tafe har zuwa lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya nasa jihadin. To a wani lokacin da Dan Fodiyo ya jihadin sa, shine ya kafa kwamiti a ƙarƙashin Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, Abdullahi Gwandu. A wancan lokacin aka ƙara inganta wannan tsarin na albirra da na fara karanta maka, wanda Shehu Magili ya kawo. Wanda wannan kwamitin da Abdullahi Dan Fodiyo ya jagoranta ya kula ne da yadda za a koyar da karatun Alkur'ani a duk gabaki ɗaya daulolin da daular Usmaniya ta samu ta mamaye. Kaga har ya shiga wajen su Ilori, ya shiga wajen su Kwara, wannan ba ma magana arewacin Najeriya kaɗai ake maka ba kenan. Sannan kuma wannan kwamitin da yake ƙarƙashin Malam Abdullahi Gwandu shine zai kula da walfaya, jin daɗi na malaman tsangaya da kuma ɗalibansu. Ka gane? Sannan dukkanin lafiya da abinci da zirga-zirgar wannan ɗaliban haka aka ɗora wannan kwamitin. To fa a haka daulolin musulunci suka yi ta tafiya. Duk wanda ka ɗauko tarihi sarkin da ya mulki ƙasar Hausa, za ka ga cewa wannan makarantar ba mu da wata makaranta da ta wuce su.
Kafin zuwan Turawa.
Kafin zuwan Turawa kenan. To kaga kenan sanin yadda abin ya taso da kuma halin da ya samu kansa a yau wataƙila zai taimaka mu da masu sauraro mu ga cewa shin matakan da gwamnonin Arewa suke shirin ɗauka yanzu akan wannan tsari na makarantun tsangaya shine abin da zai warware matsalolin da ake fuskanta, ko kuwa akwai wata shawara daban wacce mu daga nan zamu iya bayarwa, ko masu sauraro idan suka turo mana sakonnin su za mu iya karantawa.
To amma malam, wataƙila kamar yadda wasu suke ganin cewa irin waɗannan tsare-tsaren a wancan lokacin wataƙila duk abin da za a yi sai da sanin hukuma. Ba zai yi wataƙila malami ya zo da cirani gari ya haɗa almajirai ya zamanto cewa hukuma ma bata san da shi ba. To amma wataƙila abin da ya karya abin da wasu suke kallo shine abin da ya sa gwamnati ba za ta iya samun tasarrufi da abun ba shine rashin, ko kuma mu ce yawan da su waɗannan makarantun allo suka yi, wanda kusan ma za ka ga akwai unguwannin da hatta da mai unguwa in ka tambaye shi ka ce malam wane mai 'yan makaranta kaza daga wane gari ya zo, wataƙila ba lalle ne ya iya gaya maka daga garin da ya zo ba, wataƙila saboda babu tsari kuma abin ya yi yawa.
To shine na gaya maka wannan, idan muka san daga inda aka taso da halin da aka kawo zuwa wannan lokacin, to wannan zai sa mu iya gane hakikanin matsalar, ko mu gane laifin nan namu ne mu al'umma, ko laifin nan na malaman nan ne da almajiransu, ko laifin nan na hukumar ce da a yanzu corona ta sa ta waji harkar makarantun allo take ganin za ta yi kuskure ma akai, ko kuma a'a ba ma laifin, tunda ka san shi laifi kowa gudun sa yake.
Gaskiya ne.
Na tsaya maka inda su sarakunan mu a lokacin da wannan matsalolin ba su faru a lokacin ba. Ai malami idan ya zo gari kai tsaye yana fara dosar fadar sarki ne.
Gaskiya ne.
In ya je zai faɗi tarihinsa, sarki zai karɓe shi.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin zai masa matsuguni, zai ba shi gida, sannan kuma zai sauke shi da shi da almajiransa a tare da masa dukkanin abubuwan rayuwa. Yanzu malam Shehu, mutumin da aka ware wa shanu 100, aka ba shi bayi 100, aka ba shi dinari 100, aka ba shi azurfa 100, aka ba shi gona. Wannan a shekara wannan bayi 100 kaɗai za su iya noma masa abincin da zai ci shi da almajiransa gabaki ɗaya. Ka gani? Yanzu Gwani na Dudu, Allah ya masa rahama, tafiya yake fa a hanya suka haɗu da Sarki Abbas. Maje Nasarawa.
Shi Gwanu na Dudu zamanin waye kenan?
Za mu zo shi ma yanzu maganarsa, shi a ƙarni na 19 a yi rayuwarsa. To kaga shi Gwani na Dudu lokacin da suka haɗu da a kasan anan ya kasa ya fara zama kafin ya koma Ungokoki.
Suka haɗu da Sarki Abbas Maje Nasara, wanda ya mulki a shekara ta 1903 zuwa shekara ta 1619, wanda muka ba da labari ya mutu lokacin Spanish flu wancan lokacin.
To.
Bayan ya rasu, Sarki Usmani ya karɓa. Bayan sun haɗu, sai yake gaya masa, ai an samu karuwa ne. Ah, wallahi Allah ya raya, me aka samu? Yace an samu namiji. Yace to za mu ba da abin yanka. Sai ya aika mai da shanu 44.
Aka aika Gwani na Dudu.
Aka aika Gwani na Dudu.
43.
44.
To fa.
Saniya kaɗai wacce za a yanka a yi suna. To kaga lokacin ma'abota Alkur'ani yan gata ne na ƙura maleji. Gwamnati ita ce take ɗaukar nauyinsu, ko ba a da wasu mutane sama da su. Sai yasa zaka ga sun yi tashen da mutum zai zauna ya rubuta Alkur'ani 70 ba tare da an ci gyaran sa guda ɗaya ba. Da a Kano mana da Saboda nutsuwa da kwanciyar hankalin da suka samu kansu a ciki.
Saboda nutsuwa.
Amma lokacin da Turawa suka zo da koyarwar 'yan mishan wajen shekarar 1841, to a wannan lokacin ne a sannan hankali aka fara kakkaɓe wannan harkar tasirin karatun Alkur'anin. Ba don komai ba, domin lokacin ka san ai mulkin an kakkaɓe shi ne daga hannun sarakuna. Turawa sun karɓa da su kuma da irin 'yan bokon da suka dasa a wancan lokacin. To fa a wannan lokacin ne karni ya ko a kallo ya koma sama. To shine dukkanin halin da kaga cewa yau malaman makarantun allo sun samu kansu a ciki, saboda sun rasa babban jigo. A wancan lokacin suna ƙarƙashin kulawa ta sarakuna, ana kula da su, su ne malaman fada, su ne suke limanci, su ne suke ɗaurin aure, in an yi mutuwa su ake nemowa, in za a yi shari'a su za a sa a gaba. Dukkanin wasu malamai da suke koyar da furu'a da sauransu ba a da sama da malamin Alkur'ani, saboda Annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. To akan haka muka ginu. To lokacin da wannan harkar ta zo ta mulkin mallaka, Turawa suka zo, Bature ya zo, sai su kansu malaman saboda irin karan tsada da suka gani, da kansu sai suka ranga janye jikinsa. Ai na gaya maka yanzu Gwani na Dudu da a yaka sai da kansa ya tashi ya koma Koki. Saboda yadda ya ga harkar tana sanjawa, su kansu sarakunan sun zama abin tausayi, domin sun zama magen lami, ba ya kushi ba waye, an kakkaɓe komai daga hannunsu. Su kuma Turawa suna ƙoƙarin gina ilimin su na boko, domin ilimin su na boko shine yake shiyanci wancan ilimin. Rubutun a jamada da ake amfani sai aka maye gurbin sa da na boko. Ka gane? Hadda Alkur'ani da da'a ramma zai zo da ita ce zai samu dama a gurin fada, yanzu sai aka zama to kwali zaka kawo na boko. Ka fahimce ni? To kaga daga wannan lokacin sai ya zamto su wa'annan makarantun sun fita daga ƙarƙashin kulawa.
Kaga an maida harka Alƙur'ani ta zama baya ga dangi.
Yawwa, sun fita daga ƙarshen kulawa ta gwamnati, sun kuma suna zaman kansu. To tun daga wannan lokacin haka suka zauna tsawon shekara 40 babu wanda isan halin da suke ciki har zuwa ƙarnin 21 nan da nake maka magana. Bari mu karanto mai sauraro wasu baituka na wani mawaƙi, Malam Ahmad Sharfaɗi, wanda ya siffanta mana halin da almajirai suka samu kansu a ciki a wannan ƙarnin na 21, wanda ya yi waƙan nan ne a shekarar 2003, yau wajen shekara nawa kenan. To kaga yake cewa an sallama magari muna yawo kamar wasu 'yan birai, sai mun barato za mu ci ƙanzan gidan attajirai, in muka samu mai tawawa su cikin almajirai, maula ta sidi muke a danja mun riga mun sai da rai, in mai ƙarago ta taho mu biyo ta ba mu ƙuraƙurai, lotan sahur sai mai zuru ƙofa gidan attajirai, mai wahidin mai allazi ka je ɗau shiru attajirai, ƙoshi fa ya sa sun yi bacci sai ka ce ba masu rai, gardi cikin biya kan zamo gandai cikin almajirai, kwana muke a cikin duhu su ko su kunna kendirai, a ci balbal ta gagare mu a tsangayar almajirai, sauro, kuɗin cizo da cinnaka suna damun mu rai, ga kwarkwasa ga ƙarzuwa kuma ga mu du'a sasarai, sai addu'a ta tashi za a tuna da mu almajirai, sai kasuwa ta gagare za a kira wa mahirai. Wato yana magana yadda za a kira mutane a ce a zo a yi sauka. A saka mu ya zassana Allah ya karya kaidan makirai, ko mu doka ta bayyada alwatsa sharrin makirai, ranar aje a dafo abinci a yomiya da tumatirai, mu ko mu ware guri mu kwashi warar mu koma wasararai. Alal akalla abin da na ɗan kawo mana cikin wannan baitin zai nuna maka cewa shi wannan mai waƙar yana siffanta mana irin rayuwar da
Almajirai suka tsinci
suka samu kansu a ciki tun daga wancan lokacin. Kaga mun samu yanci cikin 1960 ko? To kaga tun kafin samun yanci aka kakkaɓe wannan hannun zuwa gari komai da komai daga hannun wa'annan bayan Allah, ya zama to zaman kansu suke, da malami da almajiransa su suka san hanyar da suke bi suke rayuwa. Kaga wannan rayuwa da yake siffanta mana ita, rayuwa cikin karzuwa, cikin kwarkwata, cikin kwarkwasa, cikin ƙarancin abincin da za a ci, da gunda za a kwanta, da suturar da za a sa. To fa Malam Shehu, hankalin gwamnati kwata-kwata bai karkata ya fara tunanin wa'annan bayan Allah ba tun daga lokacin da aka sassaɓe komai daga hannunsu, sai a shekarar 1981 shine lokacin da aka fara samun fitintunu, wanda kuma wannan fitintunan suna da alaka da wasu wanda ko dai almajiran ne ko kuma sun taɓa yin almajirci. In za ka tuna, 1981 an samu fitinan Maitatsine a Kano. To sai lokacin da gwamnatoci suka fara waigawa suna cewa a'a, wai wani tsarin yayi. A lokacin marigayi Alhaji Abubakar Rimi, Allah ya kara masa yadda, Allah ya masa rahama, shine wanda ya kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin marigayi tsohon wazirin Kano Malam Isa Waziri, Allah ji kansa da gafara, akan su fitar da hanyar da za a inganta tsarin wannan harkar ta almajirai domin gujewa kana ƙara faɗawa cikin irin wannan matsalolin da aka samu, wanda Malam Muhammadu Marwa ya kawo wancan lokacin.
Malam Muhammadu Marwa kuma?
Bai ta tsine ba.
To.
Ai 1981 nake baka misali. Sannan aka fito da dokoki wanda za su kula da zirga-zirgar almajirai. Ka kula da wannan magana fa. A wancan lokacin, tun a wancan lokacin Abubakar ya sa wannan kwamitin da Isa Waziri a fitar
Sakamakon zuwan shi Muhammadu
saboda fitar da aka yi. Da haka a fitar da dokoki wanda su ne za su bawa almajiri dama ya tashi daga Aujara ya zo Rijiyar Lemo ya zauna. Ka gane? A bashi dama ya tashi da Gwammaja ya tafi Gogel ya zauna. Da haka wannan dokokin tun a wancan lokacin aka samar da su. Ka gane? Sannan kuma a fitar da wasu shawarwari wanda su ne za su datse samun irin wacce babbar ta miyagun aƙidu wanda za a iya shiga cikin tsangaya a yaɗa su. Misali kamar harkar nan ta Maitatsine da ta yi fama da gwamnati a lokacin, da harkar kalakata a wancan lokacin, wanda aka samu wasu mutane wanda suka karyata kowane irin ilimi banda ilimin Alkur'ani, wanda har yanzu akwai su. To tun a wancan lokacin gwamnati ta yi tsinkayi da kuma 'yan magaru.
To fa.
Ka san su 'yan magaru? Su ne mutanen da suka mai da Alkur'anin ya zama hanyar tsibbace-tsibbace da jifa da sauran mugayen laƙanannaka wanda ake ta fama da su. Tun a lokacin aka sa wannan kwamitin yi wannan aikin.
Irin gardawan nan kenan.
Wanda suke wannan aikin, tunda ba duniya suka zama ɗaya ba. Tun a lokacin bayan Malam Isa Waziri ya gama, kuma an zo an yi juyin mulki, har marigayi Abubakar Rimi ya tafi, Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya tafi, gwamna Ndatsu Umaru shi ya ɗauki wannan kwamitin ya tabbatar da shi ya zama doka. Shine inda aka yi doka wadda take kula da zirga-zirgar almajiri, wanda da almajirin da zai tashi daga gari kaza zuwa gari kaza da sanin gwamnati, wani malami ne, daga ina yake, me ya asalinsa, wannan almajiran yan wani gari ne, ina zai ɗauko su, ina zai kai su. Sannan akwai rijista wanda dukkanin arramman da ya zauna a gari sai an yi rijista da dagaci da yake wannan unguwar ya san shi, ya san inda ya zauna. Shi kuma dagaci ya ɗauki wannan abin ya sanar da ya sunansa Hakim. Ka gane? Tun fa wancan lokacin ana maka maganar.
Tun wancan lokacin.
Shekara 1981, inda za ka gane mu gwamnatocin mu mun iya samar da doka amma ba mu iya aiki da ita ba.
Magana ake ta shekaru 30 da wajen takwas.
To kaga kenan da a ce tuntuni mun yi amfani da wayannan dokokin, da duk wasu matsaloli ma yanzu da ake zuwa ake kuka da su babu su. Mun iya samar da doka amma ba mu iya aiki da ita ba. Sannan wannan kuma tun na marigayi wazirin Kano Malam Isa Waziri yana da damar ba da rajista ga duk makarantar da aka yi mata wannan, to za a yi mata rajista. Sannan wannan rajista idan aka samu malami ya saba daga wancan dokokin, za a ƙwace rajistarsa. Ka gane? To wannan shine aikin farko da zaka ce gwamnati ta fara. Shi ma in tambaye ka, ai wahala ce ta sa gwamnati ta tafi saboda waccan fitanar da aka yi ta Maitatsine. To sai kuma lokacin mulkin Malam Shekarau, wanda suka zo da action plan, wanda suka gabatar da shi a ranar 23 ga watan 10 shekarar 2003, wanda a wannan lokacin suka fitar da kyakkyawan tsarin yadda za a inganta makarantun tsangayu da almajirai.
Sun gina makarantu bila adadin, sun ba wa almajiran nan tallafin noma, sun ba su shanu.
Ta yanda za a daina bara ma gaba ɗaya kenan.
Sun iya abin da za su iya yi. Amma da ya tafi, wannan tsarin shi ma sai ya ƙara lalacewa. To ba ƙara warwayar harka almajirai ba sai mulkin Jonathan, wanda shi ma da ya zo ya fito da tsarin gina makarantu da tallafa musu da agaza musu, wanda kowa ya sani a garin nan.
To fa.
Shi ko me yasa ya haka? Fatantunan Boko Haram, wanda su ma ake danganta su da Almajirai.
da almajirai.
Da haka shi ma sai yake ganin a'a, bari ya fito da wata hanya wacce zai kawo mafita. To duk daga lokacin kuma ba ƙara zuwa an ƙara waiwaye harkar almajiran nan ba sai wannan sabgar ta corona da ta taso. Ko da ke wasu gwamnonin arewan daman sun fara fito da wasu tsararraka na ƙoƙarin haɗe su makarantun almajiran, a ware musu wasu malamai da za su ringa koyar da darasin lissafi da Ingilishi.
Na Turanci.
To kuma sai aka zo faɗuwa ta zo daidai da zama, sai magana corona nan ta zo. Da aka sai gwamnonin arewa suke ganin wata cikakkiyar dama ce da za su tunkari wannan matsalar ta irin hanyar da suka tunkare ta, wataƙila a tunaninsu shine mafita. To mu abin da wannan teburin muke cewa shine, in ka ɗauko wannan tarihin daga sanda wannan harkar ta fara tun daga ƙarni na 11 har zuwa wannan lokacin, gwamnati ta yi watsi da sabgar, ta fita harkar ta, mu ma mutanen gari mun yi watsi da su, mun zira musu ido. To wannan lokacin da aka zo ake wannan sauye-sauyen, shin wannan sauye-sauyen da ake yi za su iya zamantowa mafita ga warware matsalan nan ta almajirai ko kuma za su zama ba? Ina ga nan gwan za mu tsaya. Za mu karanta yin sakonnin masu sauraro, mun dawo za mu ƙara duba abubuwan nan na corona, sai kuma a zama na gaba sai mu faɗi mu irin namu tunanin nakan na yadda za a warware waɗannan matsalolin, mu haɗa da ra'ayyukan da mutane za su turo mana.
To akwai sako daga Dr. Adamu Danjuma bakin wafa, yake cewa shi shawarar fa da yake bayarwa, ya kamata a ce babban gari irin Kano mai miliyoyin al'umma a samar da cibiyar gwaji da kuma fitar da sakamako nan take, ba sai an je wai maganar Legas ko Abuja ba.
To Adamu Dan Juma ko baya bibiyar abubuwan da suke faruwa ne? Cibiyoyin gwaji yanzu nawa ne da mu?
Mun ga yanzu A wai na fidda sakamako din wataƙila.
Nawa ne da mu? A'a, yanzu cibiyar Dangote kaɗai a rana wanda na tafi da gidanka nawa take fitarwa?
Mutum 1000.
To kalli ta Bayero University. Ai duk wannan cigaban da aka samu kwanan nan ma harkar nan take raguwa shine ai ya biyo bayan yadda wasu manya suka sa baki har gwamnatin tarayya hankalinta ya dawo kan kanan. Ka gane, aka samu wannan cigaban. Ai wannan labarin ta an wuce shi.
Gaskiya ne.
Wataƙila bai
To akwai dai masu fatan alkhairi sosai da sosai. Sai kuma a wato daga Khadijan Abdul Kura take cewa ne muku fatan alheri, gaskiya wannan shirin yana ƙayatar da mu, Allah ya ƙara basira. Kuma dai gaskiya ya kamata 'yan uwana talaka su nutsu nan gaba wajen zaɓar mana shugabanni. To kaji ita nata saƙon.
Inda ta tafi.
Eh. Wannan kuma ya ce a gaskiya muna jin daɗin yadda kuke faɗakarwa cikin wannan shiri, Allah ya taimaka. A musu bawu jikan Hajiya ɗan guguwa. To fatan alheri ne dai kenan. Wannan kuma ya ce daga Abdulhadi Kunkumi Ikara, ƙaramar hukumar Ikaran jihar Kaduna.
To daga can yake jin mu.
Eh, ai dama suna jin mu. Wannan shiri ya ba da ma'ana fiye da zato. Allah dai ya ƙara jagoranci.
To ai ka san mun yi wata tambaya mun cewa ke ha'intar arewa a wancan shirin.
Eh.
To ga wasu daga cikin wanda suka ba mu amsa.
To Nazifi Idris ya ce duka ɓangarorin
To da talakawan da shugabannin
kenan duk suna ha'intar arewa. Shi kuma a Sabi Muhammad ya ce kowa da nasa laifin, amma shugabanni suke da kaso mafi tsoka. Shi kuma Bello Musa Naira Sharaɗa ya ce a gaskiyar magana shugabanni ne, domin talaka ya fito ya kyautata musu zato, amma ga halin da ake ciki. Tijjani Awwal Gashuwa kuma ya ce gaskiya wannan tafi ƙarfi na, in dai da gaske za a yi to a gayyato a Kwamarar Rilwana Adamu Isa, shine muka san zai iya ba da tsoro ko me?
To saboda ɗan gwagwarmaya ne.
To shi ne dai. To shi Sha'ibu Ibrahim ya ce talakawa ne suke ha'intar arewa, domin wayo ma ai ya san naƙi.
Kudanci suna zaunawa su yi yarjejeniya da waɗanda za su zaɓa. Me yasa idan shugabanninmu suka ba mu kuɗi ƙalilan muke zaɓar su su ha'ince mu? Idan sun dawo mu kuma zaɓa mu kuma zaɓar su. To in dai ba za mu zaɓi cancanta ba a koma wace irin jam'iyya ce, to haka za mu ta gani. Allah ya ba mu waɗanda za su ji kanmu. To kaga wannan ya zo daidai da maganganun da ne maka kenan a jiya, cewa ba ka ganin cewa su talakawan da duk wanda ma ya fito idan ba shi da kuɗi kallon mahaukaci ake masa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wataƙila wannan shine babbar matsala, shi yasa zaka ga duk wanda zai shiga siyasa ƙoƙari yake ma sai ya tara abun duniya tukunna, saboda ba ruwanka da maganar ka tara halaye na gari kamar yadda aka yi a baya. A'a, sai dai ka tanaji abun duniya, ko da kuwa a ƙasashen waje kake zaune, al'ummar da kake so ka mulka ma ba su san ka ba, in dai za ka zo da kuɗi to an gama.
Iya kuɗinka iya sha'aninka.
Yawwa. To ina ganin mu ɗan tsaya a haka sai a yi sharhi.
To a wannan karan za mu magana corona ɗin wadda a cikinta muke, za mu ɗan duba abubuwan da suka biyo baya. Akwai, kasan mun fara samun case ɗin corona ne ta ranar 27 ga watan 2 na wannan shekarar ta
2020.
2020.
Na'am.
Bayan sati 2 da samun wannan case ɗin, ƙasar Ghana ta samu. To amma zuwa wannan lokacin, idan ka haɗa yaƙin da ake yi na wannan cutar da wanda muke a ƙasar Ghana take yi, sai mu ga cewa kamar an ban mu a baya. Ƙasar Ghana har yanzu tana maganar wanda suka rasu mutum 10 kwanakin baya da nake gani. Idan ka auna ragowar
Ya mutum 10 kawai.
Ya mutum 10. Idan ka auna lissafin wanda suka rasu a iya Kano kaɗai, a lissafin da aka fitar yau da ragowar jihohi, za ka gane cewa lallai an ban mu a baya ƙwarai da gaske. Sannan irin matakan da gwamnatin Ghana take ɗauka da matakan da su, ya sunansu, 'yan ƙasar suke bi suke ɗauka, za ka ga ta kai matsayin da yau har sun fara wuce magana da muke ta yi na ƙoƙarin ta ya za a rayu da corona.
To kaga mu a Najeriya a kusan mutum 959 ne aka sallama waɗanda aka yi ikirarin sun warke.
Wanda suka warke.
Sannan mutum 158 su ne Suka mutu.
wanda suka mutu. To kaga idan muka auna da yadda suke tafiya, Ghana ne gwamnati.
Na'am, Ghana.
Idan ka dubi yadda al'amuran suke tafiya, za ka ga yadda su suke nasu yaƙin da salon da suka ɗauka gurin yin nasu yaƙin ya sha bamban da namu ƙwarai da gaske. Yau sun ci nasarar da har sun fara yin rayuwarsu normal, domin sun ɗauki wancan darasin da muka yi ta ƙoƙarin gaya wa mutane cewa matuƙar aka bi shawarwarin likitoci, aka yi addu'a, to fa za mu dawo mu ci gaba da yin rayuwarmu, mu rayu daban, corona ta rayu daban. In za ka tana mun ta waccan maganar ko? To da mun yi waya da wani wanda mazaunin garin ne a can, yake gaya min su yanzu sun fara fita zuwa ga harkokin Can ƙasar Ghana, cewa sun fara fita harkokinsu na kasuwanci, amma fa babu wanda zaka gani a ƙasar nan ba tare da ya sa wannan takunkumin na fuska ba.
Can ƙasar Ghana. Kowa sai ya sa.
Kowa sai ya sa, kuma dukkanin inda ka je sai ka samu wannan robar da ruwa an ajiye ta wadda ake wanke hannu.
To kaga su mutanen Ghana, alal aƙalli yanzu mutum 22 ne kawai aka samu labarin Rasuwarsu.
sun mutu. To kaga sun ƙara akan mutum 10 can.
Sun ƙara akan mutum 10.
To ka auna da kuma wanda kake mana sun mutu yanzu a Najeriya.
Kuma suna da mutane mutum 5,120 Su kaɗai ne suka rasu.
Mutum 22 ne kawai suka rasu. To kaga wanda fa sai da muka kama ciwon nan har da sati 2 sannan kafin ya je musu. To ka kalli Rwanda, su ma mun ba da misali a wancan satin, dukkanin matakan da aka ɗora musu sun tafi akai kuma suna rayuwa a kansa. To abin da muke so mu gaya wa al'umman mu, mu yi ƙoƙarin rayuwa da bin doka. Bin doka ya zama jinin mu. Matuƙar gwamnati za ta iya ɗaga mana ƙafa ta ce mu fito, kuma ta ga muna ƙoƙarin kwatanta wannan rayuwar ta bin dokoki, ni ina ganin Mun ɗauko hanyar farko wacce za a sake mu ci gaba da yin mu'amalar mu. Yanzu Kano kaga an ce sa wannan takunkumin ya zama wajibi. To alhamdulillah zaka ce an dan samu ci gaba, yadda zaka ga mutane sun dan fara sawa. To amma wataƙila da a ce mutanen mu mun ƙoƙarin sawar, mun ƙoƙarin rage cunkoson, mun ƙoƙarin wannan cunkoson da aka gaggani a kasuwanni ba mu ɗabbaka shi ba, wataƙila su kansu mahukuntan hakan zai tirsasa su, ba sai an ƙara mana wani sati guda ba ma a sake mu. Domin na gaya maka, kamar yadda muke yin asara haka su ma suke yin asara. To kowa rai yau daɗi aka ce bayan me shi ne.
Gaskiya ne.
To lallai muna ƙara jan hankalin mutanenmu akan cewa mu kula da irin wa'annan dokoki da ake barwa. Ƙasashe dai kana ganin wanda ba su taka kara sun karya ba a Afirka suna ƙoƙarin fita daga cikin wannan yanayin, wanda mu har yanzu muna cikin tunani da ganin cewa kawai abin mu ci gaba da rayuwa a yadda muke da, wanda kuma a zahirin gaskiya alamu suna nuna cewa ba nan kusa ba. Domin dukkanin ƙasashe, kamar yadda na gaya maka, bajetin ɗin da suke shine wannan shekarar ta 2020 shekara ce gabaki ɗayanta ta corona. Da aka dukkanin ƙasashe abin da suke mai da hankali akai shine harkar lafiya, harkar asibiti, harkar isolation center, harkar samar da kaza. Duk a wannan layin ake, ba a maganar makaranta, ba a maganar kasuwa, ba a maganar wayi, duk wannan tunanin kan yanzu ake. To kaga mu yanzu har yanzu ba ma tunani muke mu fahimci ciwon, mu san yadda za mu rayu da shi ba. A'a, tunani muke na cewa ƙarya ne, a ba mu dama mu ci gaba da rayuwar mu normal ba tare da mun canza komai ba.
Ba tare da an canza Inda yawanci ma za ka ga waɗanda suka cika surutun ma ba wani mataki da
Ba tare da mun canza komai ba. Ai zancen mu da aikin mu ne yake nuna haka. Aikin mu ne yake nuna haka. Ka gane, idan kullun ka kunna kafafen yaɗa labarai lambobin nan hauhawa suke, masu mutuwan nan ƙara yawa suke. Wannan kaɗai ya isa ya gane cewa tun da harkar nan ta zama dole. Ka gane, ya zamu da abin da ya gagaru wuta a jiki shi ƙonanniya.
To fa.
Koronan nan mu zo mu rayu da ita, ta yi rayuwarta daban, mu sa takunkumin mu, mu wanke hannayenmu, mu ci gaba da rayuwarmu. Mun tabbata in muka yi haka, ita ma gwamnati za ta saurare mu ta ba mu wannan damar mai rayuwa. Ka fahimta? Wannan asusun da muke tara.
Amma she malam, abin takaicin ma sai ga koda a cikin unguwa kai idan kana kiyayewa sai kaga ka zama abin yi wa iskili.
A yanzu na gaya maka, masu turo mana saƙonni, an samu macen da ta ce an sa mata NCDC.
Suna aka sa mata.
Sunanta kenan Kawai saboda tana gaya wa mata ku kiyaye, ku daina yawo, ku daina fita unguwa, a daina zaman shira, saboda lalacewar mu ta kai wai matar wucin gidan da matar wucin gidan za su fito su haɗu a wannan gidan. Ai ta labari.
Wallahi kuma Har a soran ƙofar gida.
Ko a sauran ƙofar gida ko a waje, wai kai magana suke zafi.
Kamar maza.
Maza su ma su tattare duk wannan abin da ake, su fita su samu wata inuwa ko su samu rumfar wani, a je a haɗu a gwamutsu. Kaga mutuwa za a yi a mata gabaki ɗaya. To sai ka kasa gane da wani yaran za ka yi bayani a fahimci ka. Asusun nan na tallafin corona wanda aka buɗe ya an samu kusan kuɗi wajen naira miliyan 900. To mu abin da muke cewa shine, kaga kamar yadda ake sa ran ma samun kuɗin ba su kai mizanin da gwamnati take tunani ba, na miliyan 900 guda nawa take a ƙasa kamar irin Najeriya. Wataƙila sai sa gwamnati ta ƙara ƙirƙiro wasu asusun guda biyar, cewa duk ɗan ƙasa ma wanda yake nufin ya zo ya tallafa, ya shigo ciki ya tallafa. To ba da shi ni abin da nake so daga teburin nan mu kira ga gwamnatin tarayya ga baki ɗaya shine, harkar nan fa ta daina ɗaukan ta da wasa.
Gaskiya.
Yanzu magana ka zo ka ce kana da wani naira miliyan 900, ka ƙara ƙirƙirar wasu asusu guda biyar, ga First Bank, ga waye, a saka maka kuɗi domin ka wannan aikin, kana yaudarar kanka ne. Yanzu nan fa muka ce wasu gononi sun zo sun taso almajirai gaba, sun ce suna so su yi maganin bara da waye da waye. To kaga abin da muka fara faɗi a shirinmu na farko, ashe dukkanin harkar sammakal mu ma ɗin almajirai ne.
Gaskiya ne.
Magana ake ta bara, ta roƙo, ta a tallafa, ta a gaza. Ina budget ɗin da gwamnatin tarayya ta yi? Ina bashishikan da gwamnatin tarayya ta
Kaga kamata a karkatar da wannan budget din ya zama kaso 60 ɗinsa cikin 100 wannan yaƙin za a zo a yi.
Duk yanzu Maganar sakan Niger Bridge yanzu, maganar wani tashar jirgin ƙasa, maganar wani kaza kaza, duk wannan abubuwan da gwamnati ta daɗe take magana take narka kuɗi a kansa, yanzu ba maganar sa ake ba.
Kuma malam, a kwanan nan gwamnatin tarayya ta yi maganar ta karɓo dala miliyan 300.
Na tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha. To amma idan ka duba za ka ga duk abubuwan da gwamnati ta shirya za ta yi, bai kamata ma a ce wannan ta ɗauko ba.
Wanda dai ta saba yi ne tun farkon zuwan ta mulki.
Tituna da waye da sauransu. To me zai hana waɗannan kuɗin, maimakon a zauna ana ta babu kuɗi, a yi ƙoƙari a zo yanda al'umma suke ƙorafin cewa an kulle su a gida, ba a ba su tallafi, a ware me ya kamata a ba su tallafi, rago kuɗaɗen a zo a yaƙi wannan cuta ka'in da na'in, talakawa su gamsu cewa da gaske gwamnati take yi.
Duk wanda ta saba yi ne. Tun da gwamnatin nan ta zo mulki take maganar saka Niger Bridge, ta wannan gadar da aka faro ta tun lokacin su Umar Musa, su Goodluck, su waye su waye, ta al'ummar kudu maso gabas. Wannan kuɗin an ce za a karkatar, za a yi aiki a can. Ake magana wata Mambila wacce sai da aka shekara 4 ana cewa an yi, an yi, an yi, an yi.
Ƙarshe wani ya zo ya hau ya ce ba abin da aka yi.
Ya ce ko share filin bai ba. An ce za a sa wannan kuɗin a nan. Titin Kaduna nan da ake ta surutu ya zama tarkon mutuwa, ya zama wata gada da yanki da nafin suke laɓewa. Shi ma dai wannan kuɗin an ce a nan za a sa su. To kaga al'umma, wannan abin da tun 2015 ake cewa za a sa kuɗi, za a sa kuɗi, su wannan kuɗin da ake cewa an karɓo na ajiyar Abacha, a can gun ake cewa za a zuba su. To kaga gwamnatin ne ya kamata ta shiga taitayinta. Yanzu magana ake ta mutane su samu su rayu. Idan wai yanzu zaka ce wai Ghana mutum 23 ne suka rasu, saboda yadda suka tsaya tsayin daka suke tunkara wannan harkar.
Najeriya kwa kana da wajen 158.
To yadda suka tsaya suke tunkara wannan harkar, Alhaji, mu mun tsaya mana magana, har yanzu maganar maula muke, har yanzu maganar asusu muke barwa na First Bank a sako mana wani abu a cikin sa, har yanzu magana kaza kaza muke. To kaga namu wasa ne. Sannan abin da yafi komai muni a cikin wannan sabgar shine yadda wannan harkar take taɓa likitoci da masu kula da harkar lafiya. Wannan harkar masu kula da lafiya su ne jigo a cikin wannan yaƙin, kamar su ne sojoji, kamar sojojinka ne a fagen daga kwana cikin yaƙi, a ce ana afka musu ko mutuwa tana samun su ko abokan gaba suna nasara a kansu. Kaga kenan ba inda zaka. To idan likitocin nan har yanzu suna korafi akan PPE na wannan garkuwa da suke amfani da ita, ka fahimce ni? To fa wallahi muna ruwa. Akwai jihar da ƙasar nan an ce ma'aikatan lafiya kaɗai mutum 47 ne suka kamu da wannan ciwon a nan arewa. To kaga idan har yanzu asibititukan ma akwai wannan ƙarancin, za mu ci gaba da ɗaukan iyayenmu muna kai su asibiti ana cewa ba za a karɓi su ba. Ka gane? Sannan kuma wannan ciwon zai kashe su a gida, za mu zo mai musu wanka na gawa irin wanda muka saba, mu zo mu haɗu mai musu sallah, mu haɗu mai zaman makoki, duk ba mu san ciwon wannan ciwon shi yake mana illa ba. Ka fahimce ni? Idan gwamnatin tarayya ta kawo taimako jihar Kano, ka gane, ta turo kwamiti mai zaman kansa, an turo manzo na musamman akan corona, sun zo jihar Kano, sun zauna, sun haɗu da gwamnatin jihar Kano, ana ta aiki ba dare ba rana. To yanzu da mutu mace-mace suka balle a jihar Jigawa, wanda a kaɗai a ƙaramar kuma Haɗeja kaɗai a sati ɗaya tal sai da mutum 100 suka mutu. Nan ma za a tura musu wani manzo na musamman ɗin ne. Da mace-macen nan yanzu suka danna jihar Sokoto, wanda gwamnan su ya fito yake kuka akan yawan mace-macen nan, shi ma can haka za a tashi wasu wakilai a tura masa. Mace-macen nan da suka shiga jihar Bauchi, can ma haka za a tura. Sai ka ga cewa kasuwar ƙarya ce, ba zai yiwu ba. Da haka babba harkar shine a zo a daƙile wannan abu. Ministan lafiya fa ya ce ba kowane gari ne ma za su iya za su buɗe wannan cibiyar gwajin ba.
Ba a kowane gari ba.
Ba kowane gari za su iya za su buɗe.
To me dalili?
Ya ce ba su da halin da za su iya wannan.
To fa.
Ya ce ba su da halin da za su iya wannan. To kaga maganin kar a yi ma kar a suma. Yasa muke ƙara gaya wa masu sauraro, ba faƙin su muke ba da muke gaya musu duk matakin da za ka bi na kare kanka, na kiyaye kanka, na shawarwarin da za ka bi, sannan ka dogara ga Allah ka bi. Sai sa manzon Allah ya gaya wa nan balaraban ƙauyen cewa ka ɗore raƙuminka, sannan ka dogara da Allah. Sannan gwamnatin tarayya, abin da ya sa muke cewa ta zama da gaske a cikin sabgan nan, malam, kaga tsare-tsaren da take fito da su, duk wani tsare-tsare da yake da ƙura a cikinsa a cire shi daga cikin sabgan nan. Mun yi magana akan ministar ba da agaji Sadiya, da take magana da za ta fara waiciyar da yara 'yan makaranta. To kaga wanda su dabar ne za ta yi amfani da shi gurin raskar wannan yaran 'yan makaranta da suna cikin gidajensu ana wannan halin na zama da za a ce za a ciyar da su. Na ga jaridar Vanguard ta yau tana magana cewa za su kashe naira miliyan 679 a kowace rana wurin ciyar da wa'annan 'yan makaranta.
To kaga akwai buƙatar, kamar yadda na ji wani ɗan majalisa a garin nan yana cewa ba su gamsu da wannan tsarin ba. Akwai buƙatar a gaya wa 'yan ƙasa cewa wai wace hanya za a bi gurin ciyar da wa'annan 'yan makarantar, ta wace hanya za a bi gurin lalubo wa'annan 'yan makarantar a ciyar da su, a lokacin da al'umma suke cikin ƙangi, suke cikin fatara, suke cikin yunwa, wasu al'umma suke cikin tashin hankali, irin mutanen garin Katsina da muka yi magana a ciki, wanda su yanzu ba wata corona ma da take gaban su sama da coronar a zo a tare musu Tashe-tashen hankalin da suke fuskanta.
Tashe-tashen hankula.
Gwamnati ta kawo tsaro na musamman da zai kiyaye su daga irin wannan bala'i. Ba abinci, babu abin sha, babu sutura, babu gurin zama, amma ana magana za a ware wasu kuɗi wai a ciyar da 'yan makaranta. Kuma abin takaici, wai za a fara daga Abuja, wai za a fara daga Abuja. To maganar gaskiya, gwamnati ya kamata ta zama mai ji a irin wannan yanayin. Abin da nake gaya maka shine muna jiye musu tsoron.
To yanzu 'yan makaranta ne suke buƙatar ciyarwa ko kuwa tallafi ko kuwa iyayen 'yan makaranta?
Iyayen 'yan makaranta ne suke buƙatar ciyarwa. To sai ka kasa gane wannan gwamnatin wayya take yin tunaninta. Ai ni na gaya maka ta ranar 27 ga watan April da na ji shugaban ƙasa a cikin rahotonsa wai yana magana cewa wai za su ware, wai za su ci gaba da ciyar da 'yan makaranta, na ce to matsala ta faru. To kaga wannan aikace aikacen da ma'aikatan nan take ya saba ta da kura. Hatta magana raba 20,000 20 ɗin nan, haka aka zo aka yi ta surutu a ƙasan nan. Duk da ci gaban zamanin da aka yi, aka ce za a ba da kuɗi ne a hannu lakadan, kamar cinikin goro, haka za a ɗauki kuɗi a danka. Haka aka yi ta surutu, ta yi ta gama, ta ce ta gama ba tare da wani ya surutu ba. To yanzu gashi kuma an zo magana za a fara ciyarwa, nan ma ana ta surutu, ana ta surutu, nan ma an zuba mata ido. Ni ina ga duk gatan baiwa Allah nan ya kamata ta iya ɗaukan shawara. Ka gane gwamnati fa ba ta mutum ɗaya bace. Ka fahimci ni? Ba mutum ɗaya ba ne wanda abin da ya tsara shi zai a mulki, ko ana so ko ba a so. Ba haka ake mulki ba, Alhaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce masa wa izga da wata min ahlika tabu imrumin da maqaidal qital. Kaga filin Badar haka zai zauna ishawara da sahabbansa, ka gane, wa shawarhum fil amr, aka yi nasara. To wannan gwamnatin wace irin gwamnati da za ta kafe akan ra'ayinta, ta ce a kansa za ta tsaya? Ko irin wasu matakai da gwamnoni suke ɗauka, gwamna Wike, rana tsaka ana neman isolation center, ka zo ka baje hotel hotel. Ko wani gwamna, misali gwamnan Kano, rana tsaka ka zo ka rufe wani kamfani.
Ina laifin ma ka karɓi hotel ɗin a matsayin horo?
Ya zama isolation center.
a yi Isolation center, in an gama a ba su abun su.
To wani ƙarfi da wata giyan mulki gwamnonin nan suke ji wanda da ba su da ita. Gwamnan Kano, rana tsaka ka zo ka ce ka rufe tiyamin na wani kamfani na shinkafa. Ina ma laifi idan laifi ya maka, ka ce to su baka buhun shinkafa ka za ka raba talakawa a matsayin horon da za ka musu. Ka zo ka ce ka rufe su a lokacin da ake buƙatar su. Ka fahimta? To gwamnonin yanzu wata allura suke ji ta ƙarfi wacce corona ta yi musu, wacce da can wannan allura ta kasa motsawa su yi maganin bara, ta kasa motsawa su yi maganin ta'addanci, ta kasa motsawa su yi maganin matsalolin talauci da ake fama da su. Sai yanzu wannan allurar ta taimaka suke fakewa da gwazma suke harbin kasara. Aminu Gurgu mai fulo ya turo mana sako, yana mana magana cewa me yasa gwamnatin tarayya ba za ta ware wasu adadin kuɗaɗe ba kamar yadda ƙasar Saudiya ta ware, har ya faɗa ma wani kuɗaɗen, ya ce a raba. To in banda Gurgu yana ganin cewa mu yanzu Saudiya ta kai kuɗin da muke da shi yanzu na nan ya kai na
Wasu ma daga cikin waɗanda suke zaune a ƙasashen waje sun gaya mana cewa fa su fa a ƙasashen ma da ake maganar ana wai gwamnatoci suna ba da tallafi da sauransu, sun ce bashi ne.
Wai daga baya za a warware?
Kwarai da gaske, akwai waɗanda suka gaggaya mana haka, kuma mazauna can ne.
To wannan za mu yadda da su ko za mu yadda da abin da muka karanta muka gani? Gaskiya abin da muke karanta muke gani shine gwamnatocin su suna taimakawa, ko ba magana bashi bace. Sannan kuma hatta isolation center da gwamnonin suke, wani policy ake fitar da shi, sai ya zama to center da za a killace mutane an mata tanadi da wadatar da ta fita gidanka. Da haka duk mutumin da aka kai marari yake da jin daɗin ya zauna a can. Ka fahimce ni? Saɓanin irin santocin mu na nan da zaka ga mutanen da aka kai a Gombe suna tawaye, suna guduwa, mutanen da aka kai a Zamfara an neme su a rasa, saboda ka kai mutum santa babu wuta, babu ruwa, ga zafi. To su can dukka kalle su, na ga na Dubai, na ga na Dubai, na ga na Qatar, na ga na waye. Da haka yanzu su abin da ƙasashen duniya suke shine santar da za a killace mutum a yi mata tanadi da kayan daɗi da wadata da kayan more rayuwa sama da gidanka, ta yadda in an ce maka ma ka fita ka warke, kana dan Allah a birnin ƙara sati guda. To wannan shi da abin da ya kamata gwamnonin mu su dinga yi. Duk budget ɗin mu na ayyuka a dakatar, Har sai mun ga bayan wannan yanzu muke mu rayu tukun.
Gaskiya ne.
A daina jin kukan cewa an gwada daga santa kaza, an gwada saboda ƙarancin kayan more rayuwa. Sannan duk gwamnan da ya samu wannan matsalar, gwamnatin tarayya ta tuhume shi.
Tunda dai watakila idan kuma an zo yaƙin neman zaɓe, za ka ga ana ta fito da kuɗaɗe ka rasa inda ga inda suke.
Za su dawo, eh. Abdulaziz Ad Sharɗe shi ma ya ce muna jin daɗin wannan shiri ƙwarai da gaske, kuma yana ba da ma'ana. Sannan Ridwanin ma da ake ta magana, Ridwana da Mudisu, shi ma yana cewa a zahirin gaskiya da gwamnatin tarayya da talakawa duk sun haɗu suna ha'intar mutane. Akwai Sab Attayar Muhammad wanda ya ce shi a ra'ayinsa talakawa ne suke zaluntar mutane, kuma yana ba mu shawara dan Allah mai magana akan almajirai. To gashi kuma mun fara yau ko. Akwai Bashir Kaita wanda ya ce yana fatan alkhairi ga jagororin wannan shiri. Akwai Abbasi wanda yake ya saurari wannan shirin kuma yana fa'idantar da mutane akan cewa su zo saurari wannan shirin. Akwai Malam Sani Tanko, akwai Abban Soja, akwai Halluru, Malam Halluru na TC kenan, wanda duk baki ɗaya muna ta karɓar sakonninsu kuma muna godiya akan irin ƙaunar da suke nuna mana. Akwai Nazifi Naslabel wanda yana ƙoƙarin sauraron wannan shirin namu kuma yana ƙoƙarin sadar da shi gurin sama da mutum 3,000. To kaga wannan ƙauna ce wacce ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi a kanta.
Masha Allah, duk dai dama saƙunan zaka ga fatan alheri ne da kuma wasu shawarwarin an ɗan maimaita su duka dai. Shi yasa wani lokacin wani in ya ji ba a faɗi tasa ba, to wani kaman ya yi shigen irin tasa.
Za ka gaya masu sauraro lambar da za su turo mana saƙonni. Kar su manta muna magana ne, muna son ra'ayuka ne akan hanyoyin da za a ba a warware matsalolin almajirci da wannan harkar ta tsangaya, wanda a kansa muka yi mun ɗauko tarihi daga yadda abin ya faru zuwa wannan lokacin.
Wannan
Za mu faɗi irin tunanin mu da kuma yadda za a warware.
Kuma Do Allah muna ƙara faɗakar da masu sauraro, masu kiran mu ɗin nan su daina. Kaga shi yasa da mun gama faɗan lambar sai in kashe.
To ya za a yi?
Saboda mutane kaman ana magana kaman gaya ne a kunnuwansu. Saƙo za a dinga turowa ba kira ba. Lambar waya dai ita ce 09045412661. Zan maimaita: 09045412661.
Za mu gode wa Dr. Sanusi Igwe da Ƙofar Nasarawa wanda mun yi amfani da rubututtukansa da ya yi akan almajirai muka tattaro wasu bayanai daga cikin bayanan da muka karanto masu sauraro suka ji.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Ga Malam Ahmad Ahmad Sharfaɗi.
Ahmad Sharfaɗi.
Eh, shi ma ka bi ka Tsitsigo baitukansa na muji tausayin almajirai.
Karanto waƙarsa. Da wata makala ta Dr. Ibrahim Mai Wishara. Haka dai da sauransu, duk mutanen da dole ne mu ba su credit ko?
Na'am, alhamdulillah. To alhamdulillah, masu saurare, a nan muka ka ƙarshen wannan shiri namu na Dauɗar Gora. A shirin da a koda yaushe kan tattauna akan al'amuran da suka shafi rayuwa al'umma da zamantakewa, matsaloli da ma kuma hanyoyin da za a magance su. Amma saurare, a madadin Malam Ibrahim Mu'azzam Sanata da kuma Bashir Sarki da yake tace mana sauti ya kuma sada mu da ku, ni Shehu Bala Kabara nake cewa a huta lafiya.